Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa mabiya wannan channel albarka. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wani zazzafan update inda za ku ji wani girman kai da shugaban ƙasar Amurka yake yi bisa ga zaman sulhu tsakaninsa da ƙasar Iran, inda yake maganan cewar fa a yi zaman sulhu ba shi yake nuna cewar ya karaya ba, a'a, wai zaman lafiya ne, wanda duniya ta riga ta san cewar wannan maganganun nasa kwata-kwata ba haka suke ba. A'a, ya karɓi wuta ne kawai yasa yake maganar a zo a yi zaman sulhu tsakaninsa da ƙasar Iran. Duniya ta riga ta ga irin gazawarsa bisa tsoron shi da ake da farko, ana ganin shine super power ko kuma America ita ce super power, amma yanzu gashi ƙarfinta da duk wani power ta ya riga ya karaya. To alhamdulillah, wannan ya nuna cewar girman kai ne kawai, amma dai ku ji da yadda update ɗin ya kasance. Sai kuma cikin update na gaba inda za ku ji ƙasar Bahrain ta ba da sanarwar kama mutum 41 waɗanda ake zargin 'yan ƙasar Iran ne, biyo bayan wani bincike da suka yi zazzafa suka gano cewar waɗannan mutum 44 suna da alaƙa da ƙasar Iran, inda suke musu leƙen asiri. Amma har yanzu dai ba mu samu wani rahoto na musamman ba wanda ya tabbatar da cewar waɗannan mutane 'yan ƙasar Iran ne, wato a samu confirmation daga bakin ƙasar Iran. Sai kuma cikin sanarwa ta gaba inda za ku ji shugaban rundunar hafsan sojojin ƙasar Iran yana ƙara gargaɗi da cewar ƙasar Faransa tana yunƙurin shiga mata mashigar Hormuz, inda nan take shugaban ƙasar Faransa ya fito ya musanta maganar nan, ya ce shi ya riga ya gargaɗi dukkan dakarunsa da kada su yarda su fara ratsa wannan teku, saboda tun gargaɗin da aka yi na baya sun ji wannan gargaɗin kuma sun kiyaye. Saboda haka duk inda aka ji wani rumours ɗin cewar za a ratsa wannan teku, to labari ne kawai mara tushe. Inda ya ƙara da cewar shi mai son zaman lafiya ne kuma yana so ya ƙulla kyakkyawar alaƙa da kowaɗanne ƙasashe domin a zauna lafiya. Amma dai abin da duniya ta fahimta shine tsoron abin da zai iya biyo baya in ya kai wa Iran hari, duba ga yadda aka samu nasara akan uwar ɗakin su, wato uwar gijiyarsu ƙasar Amurka. Hakan ya sa tsoro a zukatan ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suke da ƙawance da ƙasar Amurka. Alhamdulillah, ku biyo mu cikin update ɗin domin jin yadda ta kasance. Na Rasulu Update, a ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku zazzafan update.
Wato Iran ta zame ma Donald Trump ƙarfen ƙafa. Ya ƙaddamar da hare-hare a Iran, amma kuma a halin yanzu ya rasa ya za a yi ya kawo ƙarshen yaƙi a Iran. Iran ce kawai take da damar kawo ƙarshen yaƙi a halin yanzu, amma kuma hanyoyin da take so ta yi amfani da su, shi Donald Trump girman kansa ya hana sa ya durƙusa ya karɓa, sannan kuma shi hanyoyinsa ko ƙa'idojinsa na son zuciya Iran ba za ta taɓa durƙusa musu ba, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce ba za su taɓa durƙusa wa maƙiyansu ba. A halin yanzu proposal ɗin da Donald Trump ya ba wa Iran shekaran jiya, ya ce ya ba ta awa 48 ta mai kan mai da martani, wanda jiya ma ya yi magana cewa yana jiran martanin Iran. To a halin yanzu Iran ta mayan masa da martani na cewa ba ta amince da waɗannan proposal ɗin nashi ba, amma sai dai ta ba da nata sabbin proposal ta hannun masu shiga tsakani, wato wakilan ƙasar Pakistan. Ta ba da sabbin proposal, ta ce a kai masa, amma abin da zai baku mamaki shine kai tsaye Donald Trump ya ce bai amince ba, kuma irin kamar yana ma mamaki ta yadda Iran ta ƙi amincewa da su waɗannan proposal ɗin da ya bata. So a halin yanzu dai kusan in ce abubuwa suna ta jagulewa, su kan karin kansu ma so na ya za a yi su kawo ƙarshen yaƙin. Wanda ita Iran ta ce fa magana akan shirin makamin nukiliya nata ko uranium nata red line ne, baya cikin tsarin tattaunawa, sannan dole ne ita take da iko na sarrafa mashigin Hormuz, kuma duk jirgin da zai wuce sai ya biya kuɗi. So amma daga cikin sabbin proposal ɗin da ƙasar Iran ta ba da, ta ce dole ne a tsagaita wuta a gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya, kuma har da Lebanon, kuma za a daina zalunta dukkanin ƙasashen da ake zalunta. Wata shawara za ku ba wa Amerika da Iran domin kawo ƙarshen wannan yaƙi?
To fa, a labari da zafi-zafinsa, ƙasar Bahrain ta furta sanarwar cewa ta cafke waɗansu mutum 41 wanda take zargin su da alaƙa da wata ƙungiya a cikin ƙasarta.
A cikin waɗansu sabbin rahotanni da ke bayyana a halin yanzu, ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen ƙasar Bahrain ta fidda sabuwar sanarwar cewa ta cafke waɗansu mutum 41 waɗanda ake zargi da alaƙa da wata ƙungiya mai alaƙa da dakarun kare juyin juya halin ƙasar Iran na IRGC Corps. A cewar sanarwar, an gabatar da bincike na tsawon lokaci kafin kai su mame da cafke waɗannan mutane, inda Bahrain ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne domin kare tsaron cikin gidanta da hana haifar da duk wani ƙuduri na karyewar tsaro ko kuma barazanar tsaro da kuma rayukan al'umma a faɗin ƙasa. Sai dai har kawo wannan lokacin da nake haɗa muku wannan rahotanni, ba a samu musayar bayanai ko kuma mai da martani daga ɓangaren ƙasar Iran akan wannan babban zargi da ƙasar ta Bahrain ta gabatar ba. Wannan al'amari yana zuwa ne a yayin da yankin Gabas Tsakiya ke ci gaba da fama da sabbin rikice-rikice da kuma wanda aka ayyana a matsayin ƙungiyoyin da ke da alaƙa da wannan rikici mai matuƙar muni. A ɓangare guda, masana harkokin tsaro sun bayyana wannan sabon ɗaukan mataki daga Bahrain a matsayin abin da zai ƙara dagula zaman lafiya da kuma samar da tsamin alaƙa tsakanin ƙasar da ƙasar Iran, musamman kuma a lokacin da ake ci gaba da kiraye-kiraye akan ƙasashe su mai da hankali gurin rage abubuwan da su ƙara haifar da zafin waɗannan al'amura na rikici a tsakanin ƙasashensu. So amma me kuke gani, shin wannan sabon mataki zai taimaka gurin tsaro ne ko kuma zai haifar da yiwuwar sabon tashin hankali a cikin alaƙar waɗannan ƙasashe? Ku bayyana ra'ayinku.
Ɗan zaki ya girma, wato na ji daɗin wannan mataki da Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta ɗauka, da wannan hukuncin da take so ta ɗauka ga ƙasashen da suka bi wato umarnin Amurka. Wato kakakin Majalisar Tsaron Iran, wato Brigadier Janar Akram, ya ce duk ƙasashen da suka bi umarnin Amurka na wajen sa musu takunkumi ko sanction, sun ce to wannan ƙasashen su sani su ma tabbas Hormuz za ta yi musu wahalar wucewa, ko za su wuce sai sun sha baƙar wahala. Abin da ya gaya musu kenan, in dai suka biyo wa Amurka, to su ma ku za su ɗanɗana kuɗar su in suka zo wucewa ta Hormuz. Abin da ya gaya musu kenan. Wannan abu ya burge ni, ya kuma ya gwada duniya cewa su suke da iko da Hormuz ɗinsu. Don haka idan kana son Hormuz ka wuce lafiya lau, to ba ka yi babu umarnin Amurka. Amma ya kuke ganin wannan matakin da suka ɗauka? Babbar magana, gaskiya ban ji daɗin wannan labarin ba, amma bari in ba ku labarin, amma kada ku zargi ƙasar Iraki, ba fa Iran ba, Iraki. Wato bayan tsagaita wuta da aka yi na yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar mamaya, wato ƙasar mamaya ta je ƙasar Iraki tana gina wani base nata, kuma da yarjewar Amurka da sanin Amurka take gina wannan base ɗin a cikin Iraki, wanda tana gina wannan ne domin ta samu sauƙin kai hare-hare cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda kuma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta yi nasara ta gano asirin ƙasar mamaya ya tonu. Sannan kada ku manta ba, Iraki ba ta da iko da ƙasarta kamar ƙasar mu ce su ma a yanzu halin da ake ciki. Komai nasu yana hannun Amurka, su suke juya ƙasar, su suke yadda suka ga dama da ita. Don haka kada ku ga laifin Iraki, saboda ko wannan yaƙin da aka zo ana yi kuma sun taimaki Jamhuriyar Musulunci, kuma sannan da kansu suke wargaza kayan Amurka a cikin ƙasarsu. Da alama su ma ba sa son zaman Amurka a cikin ƙasarsu. Amma insha Allah dai mun san a ƙasar Iran ba za ta bar su ba, kuma kun san ba za ta bar su ba. Za ta san ya za ta yi da su, tunda har ta riga da ta gano shirin su wanda suke yi. Amma ya kuke gani wannan da sa hannun Iraki ko kuma a kawai karfa karfa ne aka yi mata saboda babu yadda za ta yi cikin wannan lamarin?
So fa a labarin da ɗumi sa, ƙasar Iran ta gargaɗi ƙasar Birtaniya da kuma Faransa akan yiwuwar shigar cikin wannan rikici da ke gudana tsakanin ƙasar da Amurka. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, ƙasar Iran ta tura wani gargaɗi mai ƙarfi zuwa ƙasar Birtaniya da kuma ƙasar Faransa akan dukkanin wata ƙasa da ta amince ta tura jirgin yaƙin ta zuwa mashigar Hormuz da nufin ƙalubalantar matakin ƙasar Iran, to wannan ƙasa fa za ta yi ba a zaƙinta. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun aika da wani gargaɗi mai zafi, inda suka bayyana cewa dukkanin ƙasar da ta amince gurin jan ragama tura jiragen yaƙin ta zuwa yankin mashigar Hormuz domin ƙalubalanta da kuma tayar da hankali akan hukuncin ƙasar Iran, to wannan ƙasa fa za ta fuskanci martani cikin gaggawa. Wannan martani yana zuwa ne cikin gaggawa a lokacin da rikicin ke ƙara tsananta, biyo bayan samun rahotannin ganin motsin jiragen da ke da alaƙa da ƙasashen yamma a wannan yanki. Ƙasar Iran ta sake jaddada cewa dakarunta da kuma rundunonin kare juyin juya hali suna cikin matsanancin shirin ko ta kwana domin kare iyakokin ƙasar da kuma dukkan waɗansu al'amura na tsaro da ke nufin kare 'yanci da kuma kima da martabar ƙasar a hukumance. A ɓangare guda kuma, ƙasar Amurka tare da ƙawayenta Tarayyar Turai suna ci gaba da nuna damuwarsu akan zirga-zirgar manyan jiragen dakon man fetur zuwa wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci a tasiri a fannin jigilar jiragen ruwa a wannan nahiya.
Masana dai suna ci gaba da gargaɗin cewa duk wani sabon mataki da za a ɗauka a wannan yanki zai ƙara jefa al'amura a yankin Gabas Tsakiya cikin wani sabon rikici. Abin tambayar a nan shine, shin kana ganin waɗannan matakai za su tsaya iya gargaɗi kawai, ko kuma za a ƙara fuskantar wani sabon rikicin ne? Me ra'ayinka? So amma a cikin wasu sabbin rahotannin fa, ƙasar Faransa ta fitar da wani sabon martani bayan ikirarin barazanar ɗaukar matakin gaggawa wanda ƙasar Iran ta aike waɗannan ƙasashen na Tarayyar Turai. A cikin wani sabon rahoto wanda manyan kafafen watsa labaran duniya suka wallafa, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya lashe inda ya bayyana cewa ƙasar Faransa bar taɓa yunƙurin tura dakarun yaƙi ko kuma tawagar jiragen ruwan yaƙi zuwa mashigar ruwan Strait of Hormuz da nufin ƙalubalantar matakai ko kuma yunƙurin shiga wannan rikici tsakaninsa da ƙasar Iran ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada cewa ƙasar Faransa bar taɓa yunƙurin tura dakarun yaƙi zuwa yankin mashigar Hormuz ba, duk da wata jita-jita da ke bazuwa cewa ƙasar tana yunƙurin tura wani ayari na dakarunta zuwa yankin mashigar Hormuz. Macron ya bayyana cewa ƙasar Faransa dukkanin yunƙurinta shine tabbatar da zirga-zirgar manyan jiragen ruwa na halal, ma'ana yunƙurin daƙile dukkanin wani abu da zai haifar da tsaiko a ɓangaren jiragen kasuwanci, inda ya bayyana cewa idan ma wannan abin ya taso, to zai kasance ne a bisa tsari da kuma haɗin kan ƙasashen wannan yanki, ciki kuwa har da ƙasar Iran. Wannan jawabi na Macron yana zuwa ne bayan fitar da wani sabon gargaɗi daga ƙasar Iran cewa dukkanin wani jirgin yaƙi wanda zai nufi wannan yanki na Strait of Hormuz zai gamu da martani mai matuƙar tsauri kuma cikin gaggawa. Mashigar ruwan Hormuz dai na daga cikin manya-manyan hanyoyin jigilar ɗanyen man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya, sannan ta kasance mai matuƙar muhimmanci ta yadda dukkanin wani tsaiko wanda za a haifar a wannan guri zai iya shafi farashin ɗanyen man fetur da kuma makamashi zuwa kasuwannin duniya. Masana siyasa da tsaro dai sun ayyana cewa furucin shugaban Faransa Macron akwai yiwuwar zai iya ƙara rage tashin hankalin da yake yunƙurin sake kunno kai tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen Tarayyar Turai a wannan lokaci. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan kalamai daga Macron akwai yiwuwar za su rage tashin hankalin yankin, ko da yankin zai ƙara shiga cikin wani sabon rikicin ne a wannan karo? Ku bayyana ra'ayinku.
Wannan shine sabon gargaɗin da rundunar IRGC suka yi wa ƙasar Amerika a jiya. Rundunar IRGC sun ce a daidai wannan lokaci haƙurinsu ya ƙare, kuma duk wani farmaki a kan jirgin dakon kaya ko dakon man fetur mallakin ƙasar Iran a yankin mashigin Hormuz, za su mai da mummunan martani nan take ba tare da ɓata lokaci ba a kan sansanin sojojin ƙasar Amerika da kuma jiragen ruwa na ƙasar Amerika ba tare da ɓata lokaci ba. Sun ce a halin yanzu haƙurinsu ya ƙare, sannan idan Amerika ta kai musu farmaki a abun nan ne ɗinsu, jiragen dakon kaya ko dakon man fetur nasu, za su mai da martani da sabon salon da ba su saba amfani da shi ba. Sannan har da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai, ita ma ta shiga cikin tsarin mai da martanin da za su yi yayin mai da martani akan jiragen ruwan Amerika da military base na ƙasar Amerika, za su haɗa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sannan wannan wani sabon labari ne wanda shi ma a jiya gidan jaridar Roya News English suka ruwaito. Sun ce sun samo labarin ne daga gidan jaridar Tasnim. Labarin abin da yake magana, jiya rundunar sojojin Iran sun fitar da wani labari da yake bayyana cewa sun yi nasarar kakkaɓo drones, jirgi marasa matuƙi mallakin ƙasar Amerika a kudu maso yammacin Iran. Ya zo yana circulating, yana zagayawa, yana leƙen asiri, yana ɗiba bayanai. Sun ka yi amfani da air defense system ɗinsu suka kakkaɓo wannan jirgi a jiya. Kuma jirgin nan leƙen asiri ne, an tura shi domin ya je ya nemo sirrin ƙasar Iran. Duk da yake halin da ake ciki ana magana tattaunawa, Amerika ta ba wa Iran proposal, Iran ta duba ta ga proposal ɗin Amerika ba su yi ba, ta mai da nata proposal, kuma Amerika ta ce bata amince ba. Amma duk da haka nan suna nan suna leƙen Iran.